Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Haƙiƙa Allah Subhanahu wa ta'ala yana fishi da wannan mutumin. Tabbas Allah mahaliccinmu yana fishi da wannan mutumin. Shin wane mutum ne wannan wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake fushi da shi bayan kuma shi ya halicce shi? Haƙiƙa na san da yawa daga cikinku za su so sani kuma gami da samun ilimi, wato dai a fa'idantu da wannan maganganu na wanda Allah ke fushi da shi matuƙar fushi. Zai iya kasancewa kai ne baka sani ba, ni ne ban sani ba, ko wasu ne ba su sani ba, ko kuma ke ce baki sani ba, ko kuma dai wane da wane ne ba su sani ba. Amma sauraron wannan bidiyon shine zai baka fa'ida ka fahimci wane ne Allah ke tsantsar fushi da shi. Dukkan wanda Allah yake fushi da shi, ko shakka babu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya tare da shi. Dukkan wanda ma'aiki da Ubangiji Subhanahu wata'ala ba sa tare da shi, to haƙiƙa ya san yayi babbar asara, kuma zai tashi ranar gobe kiyama cikin taɓaɓɓu. Allah ka fishe mu jin kunyar lahira da ma duniyar baki ɗaya. Ku kasance cikin wannan bidiyo domin samun wannan dalilai na wannan tambayoyi da muka wanzar a baya. Kuma wannan ba kowa bane zai amsa muku wannan tambaya taku, wato dai na wanda Allah ke tsantsar fushi da shi akan wasu dalilai, face shehin malami Ashek Dafta Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda dai shine zai baku wannan bayani cikin wani takaitaccen sako da ya aika al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga dai Shek da kansa. Ya Shek, tafaddal, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahaushe ya ce wai ana bikin duniya akan na kiyama. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tsoratar da mu akan tsananin sanin duniya da kuma jahiltar lahira. Dukkan rayuwa da ake so a ci riba a cikinta shine mu shagaltu da lahira kuma mu san duniya. Amma in aka fifita duniya, aka san duniya, aka goge a duniya, amma a lahira ba a san komai ba, fala saddaka wala salla, to rayuwa ta zama lalatacciyar rayuwa kuma an shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. A hadithi as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allah ta'ala yubghidu kulla alimin bid dunya wa jahilin bil akhirah. Wannan hadithi iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 1879. Yace Allah ta'ala yana fushi, Allah yana ƙi ga dukkan mutumin da ya zama sananne ne a duniya, ya san duniya, ya san yadda ake sarrafa duniya, ya san yadda ake neman duniya, gogaggen duniya, amma a lahira bai san komai ba, bai iya sallah ba, bai iya azumi ba, bai iya karatun Ƙur'ani ba, bai iya zikirori da ambaton Allah na yin ibadu ba. Annabi ya ce Allah yana fushi da shi. Shi yasa Allah ya mana tambaya ta inkari da cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin waɗanda suka sani zai yi a ce daidai suke da wanda ba su sani ba? Ai ko a duniya wanda ke da ilimi ba ɗaya ke da jahili ba. Wannan aya na cikin Suratu Zumar, aya ta 9, ƙarshen aya ta 9. Sannan fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam mana darajar ilimi da masu ma'abota ilimi da cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. A wannan cikin Suratu Ali Imran aya ta 18, Allah ya ɗaukaka darajar ilimi da masu ilimi da cewa Allah shaida ne, mala'iku shaida ne, masu ilimi shaida ne akan Allah shi kaɗai ne wahdahu la sharika la. Jama'a, muhimmin saƙo shine yadda muke damuwa da sanin duniya, mu ware lokaci da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu mu tabbatar muna damuwa da sanin lahira. Duniya ba ta da tabbas, ƙararriya ce, yau ne ko an jima ko gobe. Lahira ke da tabbas, kuma akan lahira wanda ya rabauta a lahira shi ya ci riba. Amma rabautuwar duniya ba rabautawa ba ne, sai dai in rabautuwar duniyan ya sa an rabauta a lahira. Allah ya sa mu ci ribar duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yarinya da kuke gani a ƙasa da hijabin nan nata, Wannan hijabi yana da kissa, yana da tarihi mai ban al'ajabi da kuma darasi ga mata domin riko da hijabi. Allahu Akbar. A shekara ta 1955 wani ɗan ƙasar Siriya ya so ya yi ƙaura daga Siriya zuwa Amerika. Ya tafi jihar California, ya kama gida, ya shirya komai, sai ya tura wa iyalinsa tikiti domin su taho. Matarsa ɗaya da 'ya'yansa uku. Suna sauka a filin jirgi na New York, jami'an tsaro sai suka ce za a yi musu hoto saboda shirye-shiryen abubuwa na green card. Amma aka ce wa mahaifiyar sai ta cire hijabinta kafin a yi mata wannan hoto. Ta rasa me ke mata daɗi, bayan da ta iya ta cire hijabi aka ɗauke ta hoto. Sauran 'ya'yanta biyu suka cire hijabi aka ɗauke su hoto. Da aka zo kan wannan yarinya da kuke ganinta, 'yar shekara 13, sai ta ce ita ba za ta cire hijabinta ba. Hijabinta wani ɓangare ne na addininta, ita ba ta yadda ta cire ba don za a yi mata hoto. Jami'an tsaro suka taru a kanta. Aka yi, aka yi, aka ce fa in baki cire an ɗauke ki hoto ba, za a mai da ke inda kika fito, ƙasar Siriya. Ta ce wallahi da a raba ni da hijabi na gara a mai da ni ƙasar Siriyan. Aka yi, aka yi, yarinya ta ki. Jami'an tsaro suka kai ta wani ɗaki, suka rinka turo mata mutane ɗayan bayan ɗaya domin a irin gamsar da ita ta cire hijabinta domin a yi mata hoto. Yarinya ta ki. Bayan wajen awa 2.5, a ƙarshe jami'an tsaro suka ce kawai kawai shikenan, ku yi mata hoton a haka. Aka ɗauke ta hoto. Bayan sun bata lokaci sun je jirgin su da za su ɗauka daga New York zuwa California, American Airlines, sai suka tarar har ya tashi. Sai aka saka su a jirgi da yake biye da wannan. Mahaifinsu yana zaune a California yana jiran su su sauka. Da jirgin su ya sauka, suna zuwa kawai ya rungume su ya fara kuka. Yana ta kuka yana kai na ji daɗi, kashe kuna raye, kuna raye. Sai suka ce me kake nufi da muna raye? Sai ce ai jirgin ku na farko da kuka yi missing, wanda saboda lattin da kuka yi ba ku samu ba, ya faɗi, kuma mutane 295 da suke ciki duka sun mutu, ba wanda ya rai. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe wannan wato jinkiri da aka yi na yarinya ta ce ba za ta cire hijabinta ba, aka yi, aka yi, wannan ɓata lokacin shi yasa ba su shiga wancan jirgin ba. Da ta yadda tun farko, da su ma suna cikin wannan jirgin, da yanzu sun zama labari. Wannan yarinya ta kalli mahaifiyarta ta ce mama, hijabi na ya ceci rayuwarmu. Allahu akbar. Allah ka ƙara wa matanmu da 'ya'yanmu juriya na ci gaba da saka hijabi, kuma Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.